Fa, ashe dama wannan shine babban dalilin da ya sa aka kama jarumin kuma mawaƙi Aminu G Tamboy. Adam A. Zango ya fito ya yi bayani dalla-dalla akan abin da ya faru. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da mu da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su. To, ko me wannan bawan Allah yayi da har ta kai da an zo har gida an kama shi an tafi da shi? Bayan waƙar da ya yi wa wato shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Wadda ya yi waƙar ya yi rashin mutunci a cikin waƙoƙin, kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 TV. To amma mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, ka sami hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar like, sannan ka share. Domin hakan shine da baka damar samun zafafan labaranmu kuma ingantattu da da zarar mun ɗaura. Idan za ku tuna mai sauraro, wannan jarumi ya kasance mawaƙi ne yayin da wata 'yar ƙaramin matsala ta haɗa su da mutanen Nijar. Yayin da yake zagin mutanen Nijar har ta kai ga ya zagi shugaban ƙasar ta Nijar, wato Bazoum. Yayin da ya masa waƙa ta rashin mutunci, yayin da sai ya kama sunansa ya zage sa. To hakan ya yi wa 'yan ƙasar Nijar ciwo a cikin zuciyarsu. Yayin da ga bisani wannan bawan Allah yana can a jihar Abuja, kawai sai ya ji sharaf an ɗauke shi an tafi da shi. To babban dalilin za mu faɗa muku a yanzu haka. Sai ka samu guri ka zauna ka kaɗe kunnuwanka ka gyara tsaf domin sauraron wannan cikakken batu daga wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Kar dai ku manta da danna mana subscribe, like and share. Idan ba za ku manta ba, wannan jarumi mawaƙi ne yayin da ya yi waƙa ya zagi wato shugaban ƙasar Bazoum. Daga bisani kuma an zo an kama shi har gida an tafi da shi. Bayan hakan sai wani bidiyo yake ta yawo akan social media kan cewa ba wannan dalilin ne yasa aka kama wato mawaƙin Aminu G Tamboy ba. Yayin da wai ana zargin sa EFCC suna neman sa saboda wai ɗan Yahoo ne shi. To amma a gaskiyar batu mu ba mu san haka ba, kuma a yadda a gudanar da bincike ba ɗan Yahoo ba ne ba, kawai dai ya zagi shugaban ƙasar Nijar ne shi sa aka tafi da shi. Yayin da wasu cikin mutane suna yaɗa abun da ba su sani ba, suna yaɗa jita-jita don ganin cewa sun ɓata mutum suna ko kuma don wani abu can daban. Su kuma akwai wanda da zarar labari ya zo musu ba sa tsayawa su yi wani bincike a kai, kawai sai su wallafa shi a kan kafar sada labarai na YouTube. Hakan yana ɓatawa mafiya yawancin mu wato YouTubers suna a cikin wannan kafar sada labarai na YouTube. Shi sa a duniya gaba ɗaya ake ganin cewa YouTube maƙaryata ne. To mai sauraro, ku ci gaba kasancewa da mu a cikin wani channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Subscribe, like and share. Mun gode.